Maryama ke ce.
Maryam kenan. Na kammala dukkanin wani bincike na. Bincike na nuna min ke kika kashe min mijina. Tunda kika kashe min mijina sai na kashe ki. Saboda duniyar mata ta tabbatar min da wacce ta kashe mijina za ta kawo kanta har gida. Kuma ga kina kin kawo kanki. Saboda haka sai na kashe ki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai. Maryam, haba. To yanzu dai na gano inda kike. Kin ga yanzu babu wani abin da zaki ɓoye min inda ba kya so ɗin nan an gano, yanzu na gano. Amma ya kamata kafin ta fito gwada tsari na. To ne irin tsari zan zo mata da shi? In ta fito me zan? Okay, in ta fito? Haba Maryam. Yanzu ki abin da kika min kin kyauta kenan? Ruwa ranar iska ina ta neman ki ban ganki ba. Haka rayuwa take? Kai. Wannan bai ba. Haba Maryam, ki dube ni fa ki gani rayuwata tana cikin haɗari. Wallahi ina son ki Maryam, ya rage min haka. Wannan ma bai ba. Ke, haba da Allah, kullum na zo sai in ta neman ki kuma a ce wai ba zan ganki ba. Haka rayuwa take? Ya haka ake soyayya? Kuma ni haka ai zan bata mata rai. Yawwa, ya ina take?
An ce ba ta nan, ta fita.
Aka ce maka bata nan? Wa ya gaya maka bata nan?
Masu gidan.
Jika na gode. To ina zan je in ganki yanzu? Kawai zan jira ta duk ma inda ta je na san za ta dawo ta same ni.
Wallahi Aisha, na rasa dalilinta na yin haka. Amma kin san ke ƙawata ce, kuma mai bani shawara ta gari.
Gaskiya ne, wannan kuma gare ki ne. Kin san duk abin da mutum zai da tunani ya fi tafiya da kyau. Ki bari daga yau zuwa gobe, insha Allah zan yi tunani akan magana, za ki ji feedback ɗina.
To ba matsala. Dama ita ce ta dame ni akan magana. Amma ni wata alfarma mana. Dan Allah ina so in dai za mu tafi, mu tafi tare da ke.
To ai wannan ba damuwa ba ne. Ba matsala.
To shikenan.
Kin ga, tashi mu je ki raka ni mu je mu dawo.
To shikenan ƙawata.
Nayi na yi na yi da ke mu je gidan duniyar mata amma kin ki zuwa. To ba damuwa. To ko ki je Ko kai ki je. Babu abin da zai canza. Dole sai na ɗaukan sa a kai. Nan ba da daɗewa ba.
Ya haka?
Ƙannena ne mana, tare muka zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Timina.
Malam, ya gari?
Lafiya lau, ya gari.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Wai kati zaka bani?
Okay to. Sorry, ban tambaye ka ba. MTN zan ma ko zan?
Eh, MTN zaka bani.
Okay. Yawwa, to gashi.
Madalla.
Yawwa.
Allah ƙara kasuwa.
Amin, na gode.
A ba mu kati. Wallahi kin san na gaji.
Ke daga siyan katin hakkin gaji?
Kin san a ɗan kwai rana ne ga wajen sai a muci.
Haka ne. Amma kar ka manta da cewa kai kake tunatar da ni a koda yaushe kan cewa wani jinkiri yakan zama alkhairi. Sannan kuma duk abin da kaga Allah ya yi akan bawa, to yayi addu'a miƙa masa lamarin. Wataƙila shine alkhairi gare shi.
Haka ne.
So ba da wani damuwa kawai. So mu samu mu shiga.
Naga kana neman ka matsa lamba, kuma duk wasu shiri na kana lalata su. Wallahi barin faɗa ma, in har baka rabu da Maryam ba, sai na kashe ka.
Gafara, sai yanzu na ƙara tabbatarwa da cewa kai rago ne. Domin na ga tsoro ƙuru-ƙuru a idonka. To bari ka ji ta yadda aka san jarumi kuma jajirtacce. Shi jarumi an san shi ne a ɓangaren jajircewa yayin da yake fagen nema. Walau neman abin da zai ci ko kuma fagen yi ma addinin hidima da makamantan haka.
To yau zan gwada ma ni jarumi ne ba malalaci ba.
Kai rago ne. Ba ni da niyyar kula koda ɗaya daga cikin ku. Amma wannan ta'addanci ne kake kiran shi da soyayya. Wannan dalilin ya ba mu Usaini damar mallakan Maryam. Usaini, Maryam ta mallaka maka zuciyarta. Ka ansa ka riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ka tsaya kai tagumi haka?
Wai mafarki nake ko da gaske ne?
Kamayya.
Wai Maryama ce ta miƙa mana Nazir zuciyanta sakamakon barazana na kisa da na mai. Kaga ko in dai ko haka ne kuwa, hukuncin da muke so mu ɗauka na kashe Naziru ba zai yiwu ba kenan. Inna lillahi wa
Wai ban gane ba, ya kake so karya mana gwiwa akan kudirin da muke so mu yi? Ka san fa kashe Nazir shine kadai mafitar da zamu samu soyayyarta. Gaskiya ni ka daina mana wannan abin, ba wai sai mun shirya abu ba ka zo ka dinga guza mana. Da Allah ka kawo mana wani rudani a ciki.
Haba Maryama, Maryama, ya zaki min haka?
Wayan nan ina ga duk yadda aka yi matan nan suka bar wayan nan. Gashi ba caji kuma, amma ina zuwa bari. Na san za a kira, bari in sa a caji. Ka ga hotonta ne wallahi. To amma na san in dai ta samu caji ko ya, na san za su dawo ko kuma za su kira waya kafin. Za a aje. Na san dole akwai wanda zai kira wayan, na san za su kira. Allah ya dawo da su. Ko da yake waya ce fa dole ma ko ba a kira ba na san za su dawo.
To ni yanzu ya zan yi kenan? Tun jiya nake kiran wayan nan a kashe. Gashi ni kuma ban san inda na yadda wayan nan ba wallahi. Kuma mun yi alkawari da Aisha. Za ta kira ni ta ji shiru. Idan kuma Aunt Zainab ta ce mu tafi wajen nan fa.
Maryam, mu tafi, kin shirya mu je?